Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 69. A hankali ta ɗago nata lulu idanun ta saka cikin nasa. A take gabanta ya yi wata irin masifar faɗuwa, kanta ya sara. Yanayin da take jin kanta da jikinta duk ajiya ya shiga sake zafafa. Gudanar jinin jikinta da motsin numfashinta shi kan murmushi mai sanyi ya sakar mata ba tare da ya fahimci halin da ke ciki ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kamanninsa suka juye mata zuwa wani abu daban kamar a mafarki. Baya ta ja jikinta da ya fara ‘'yan rawa-rawa da sauri. Cikin mamaki Smart ke kallonta. Kafin ya iya cewa wani abu, a bazata kawai ta fasa wata iriyar gigitacciyar ƙara da ta saka Stade da ke ƙofa na sauraron su shi da Uncle Yusuf shigowa a firgice. Hatta Abba da Amma da Mami ma a ruɗe suka iso ɗakin. Rike can da Smart ya sai take neman sume masa ma. Al'amarin ya ba mu kowa mamaki. Ummi na kuka ta kiran Usman, ya ce mata ga su nan shi da Dr. Lamir ma a kusa. Amma ce hankalinta ya kai da yanda numfashin Lulu ke yi da yanda take son raba jikinta da na Smart ɗin. Da sauri ta ƙara so gare su, hakan ya sa Smart sakar ma Amma ita ɗin dan a rikice yake shi ma. A kuma daidai nan su Usman ke shigowa ɗakin. Zabura Lulu ta shiga yi a jikin Amma da nuna Smart tana faɗin ya fita, ba ta son ganin sai fita. Yanda ta fita a hayyacinta cikin ƙanƙanin lokaci ga ciwo a jikinta ya sa Abba jan hannun Smart ɗin suka fita. Abin mamaki da al'ajabi, kamar kyaftawar ido sai ta koma laƙwas tana sauke numfashi. Cirko-cirko kowa ya da mamaki. Dr. Lamir ne ya sa a maida ta saman gado. Ya yan dube-dubensa ya ce musu lafiya ƙalau take. Dan jikinta ma alhamdulillah kaɗan ya rage. Wannan al'amari ya saka kowa mamaki. Sai kallon Lulu da ke sauke ajiyar zuciya suke yi. Ganin an samu komai ya daidaita, Abba da Smart suka sake shigowa. Zabura ɗaya Lulu ta dire ƙasa tana neman kwasawa a guje da ihu. "Aliyu, ka fita, ka fita, bana son ganin ka, na tsane ka, ka fita." Nan ma sai da aka rarrake ta, yayin da Smart ya ma kasa koda motsi. Ganin za ta ji ma kanta ciwo aka ce Smart ya fita. Yana fita, abin mamaki sai ta sake komawa laƙwas. Ran Daddy ne ya ɓaci dan shi zuciyarsa bata kawo masa komai ba sai ganin da gangan Lulu ke yi. Sai dai Abba ya riƙo hannunsa yana girgiza masa kai da faɗin, "A'a Alhaji Ismail, wannan ba abin faɗa ba ne, abin dubawa ne. Sai dai idan shi ne ya mata wani abin, tunda tun ɗazu suna tare a cikin ɗakin ko?" Da sauri Daddy ya ce, "Babu abin da ya mata, don duk abin da suke tattaunawa muna jiyo su ne da Yusuf. Baka san halin Mawaddat ba ne ba, Malam Mika'il." Cikin damuwa Momi ta ce, "Mawaddat wani abu ya miki ne?" Kai Lulu da hawaye ke silalomawa ta shiga girgizawa a hankali, sai kuma a hankali ta ce, "Momi, yana koma min wani irin siffa ne mara kyan gani da ban tsoro. Dan Allah ku ce kada ya sake shigowa, ba na son ganin sa." Babu wanda hankalinsa bai tashi ba da wannan furuci na Lulu. Ga kuka da AA ke yi duk ya sake gigita su. Dama kuma tun jiya da dare yake kuka, sai da Amma ta dinga masa addu'o'i sannan suka samu ya barci gabanin asuba. Shi yasa ma yake ta ramuwar baccin da safen nan, ko wanka ana masa yana bacci. Uncle Yusuf da gaba ɗaya ya gama ruɗewa ya ce, "Ko aljanu ne? Dan gurin nan da suke ai baya rasa aljanu ko?" Amma da tun ɗazun ta yi shiru tana nazari ta ce, "Dama Mawaddat na da aljanu ne?" Ta. Lulu da Smart dole a kira ku da farar danƙo kam, sai dai insha Allah makiya su shekara suna dama dama ku ba za ku musu farau-farau ba. A'a gaskiya sai dai idan yanzu ta same su. Uncle Yusuf ya bata ansa. Iska Amma ta ɗan fusgar a hankali da cije lips, sai dai ta kasa cewa komai. Duk yanda suka so hasaso komai sun kasa. Ga Smart ya yi masifar ɗaga hankalinsa, da ƙyar su Abba suka baibaye sa suna masa nasiha. Sauraron su kawai yake yi, amma al'amarin na bashi matuƙar mamaki da tsoro. Wace irin masifa ce wannan? Suna ganin sun tsallake waccan siraɗin da ƙyar, a ce kuma ga wani abin daban dama da ma ya fi na bayan muni. A wannan yinin dai duk yadda aka so yin ɗan sauran shagalin da ya rage bai yiwu ba. Sai Daddy ne da ya fita dan Amma ta ba da shawarar su wuce da Lulu Najeriya kawai. Sannan suka yanke shawarar a faɗa wa Baba Garko an ga Lulu ɗin kamar yadda Smart ya ba da shawara tun farko. Domin shi yana ganin Alhaji Suleiman ne ya yo masu wani ƙullun kawai. Daddy da Uncle Yusuf da Abba ma tunaninsu kenan. Amma ce dai ke ta wasuwasi da tunani kala-kala, sai dai bata ce wa kowa komai ba a zahiri. Ana tsaka da wannan cakwakiya kira ya samu Smart da Uncle Yusuf na gaggawa zuwa England akan harkar ƙwallonsa. Dole ba dan ya so ba suka wuce, amma Da ka gansa ka san hankalin 'yan mazan a tashe yake. Dan masu amma sun taru sun masa nasiha mai ratsa jiki da tabbatar masa matarsa na tare da shi insha Allah. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kuma za ta zo ta same sa a inda yake. Hakan ya ɗan ƙarfafa masa gwiwa suka wuce. Sanar ma Babu Garko an ga Lulu ya taimaka matuƙa. Dan cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙarasa abin da Dadi ya fara a washe gari da daddare suka wuce Najeriya a private jet. Su masu momi an sanar masu da su Anti Bilkisu, don haka ahalin uku suka shirya babbar tawagar tarba. An yanke shawarar wucewa da Lulu gidan Abba, za ta zauna a wajen Amma. Da haka aka ranka ya can, kowa bakinsa ya ƙi rufuwa da farin cikin ganin Lulu da jaririn da ba san da cikinsa ba sai haihuwarsa. Dan farin cikin wannan surprise, Baba Garko ranar har kyaututtuka yayi na musamman. Abin tashin hankali na biyu, tunda aka shiga da Lulu gidan su Smart ta jiyo da gudu ba sai da aka rarrake ta. Wannan al'amari ya sake hargitsa su Daɗi, yayin da sauran da ba su san me ke faruwa ba hankalinsu ya tashi. Umma da ke a burkice tunda labarin ganin Lulu ya zo musu a kunne, faruwar wannan abin ya saka ta faɗawa ɗakinta tana dariya dan daɗi take je kamar ta ciza duwawunta. Ana can ana haya haya na al'amarin, tana nan tana kiran Hajiya Naƙiba suna kwasar dariya. Sai dai fa batun haihuwar Lulu da sai a yanzu suka sani ya takaita masa farin cikin nasu. Dole aka koma da Lulu gidan Daɗi ita da bebinta, hankalin kowa a tashi, musamman Amma da Daɗi da Abba, dan sun sake tabbatar da lalle akwai matsala. Anti Bilkisu da Anti Amarya da Abu ya matsayi a rai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ja Amma gefe game da zargin su akan Umma da abin da ya faru bayan tafiyar su. Mamakin wannan al'amari ya kashe Amma, ta ma kasa cewa komai sai kallon su Anti Bilkisu take yi. Ita ko me ma Umma da zafi haka a gidan nan take mata irin wannan ƙiyayyar? Duk da ba su tabbatar ita bace, dole ko suna so ko ba sa so tana cikin zargin su, tunda ta yi abubuwan zargin ciki har da wanda aka gani da ido. Gwaggo Sa'ada da ranta ya ɓaci ce ta ce za ta yi magana ita kam sai dai a yi duk wacce za a yi. Da sauri Amma sarkin dattako ta dakatar da ita da faɗin, "A'a Sa'ada, ai magana ba tamu bace yanzu, domin yin ta kamar mun fargar da ita ne ta sake shiri, tunda zuciyar ta riga da ta mutu. Fara magance matsalar ya kamata mu kafin mu ɗauki mataki. Yaran nan na bani tausayi matuƙa, auren kusan shekara ɗaya amma ba su taɓa zaman cikakken wata ba a ƙarƙashin inuwa ɗaya, gashi har da rabon haihuwa. Mu yi ƙoƙarin ganin al'amarin su ya daidaita, sannan mu je mataki na gaba, don ita ba komai ba ce face baiwa ta Allah, shine zai mana maganinta ta inda ba ta yi zato ba." Ba don Gwaggo Sa'ada ta so ba ta haƙura, amma ta ɗauki alƙawarin sai ta wajige rayuwar Umma ita ma. A wannan yanayin aka yi taron suna mai ƙayatarwa. Dan a zahiri Lulu normal take tsakaninta da Smart da duk abin da ya shafe sa ne aka nisanta su. Hatta da 'yan uwansa komai normal. Dan yadda ta dinga haba-haba da su Anti Bilkisu da ma duk wanda ya ɗan uwa na Smart, abin zai baka mamaki da burge ka. Ba ma ita ba, hatta 'yan uwanta babu wanda ya wulaƙanta mata dangin miji. Umma ce ma ta so kwaso gutsuri tsoma a wajen da 'ya'yanta akan abin da bai ko taka kara ya karya ba. A take Adda Mairo ta taka mata birki da faɗan su fa ba sa son fitina da ƙananun magana. Alkhairi da farin ciki ne kawo su akan gudan jinin su, don haka ta kama kanta gaskiya. Tunda iya ƙoƙari mutanen nan sun yi da su a wajen taron nan. Wannan abu ya ƙona ma Umma zuciya don ba haka ta so ba. Bata bari sun taho tare ba ta yi gaba. Babu wanda ya bi ta kanta sai 'ya'yanta. Don koma ma cewa ta wallahi ba za ta makanta mugunta ba sai an ci komai da ita. Duk da a can gida ma da suka baro wani taron za a yi. Bayan an gama taron suna da ya girgiza zukatan su Umma da har ta fara tunanin abin da ta yi din kamar ya ma warware ne ganin barin kuɗin da Smart ya yi. Da hatta a nan gidan su ma Amma ta yi taron suna sai ma ka ce a nan mai jego take. Yanda aka yanka rago da sa a can gidan su Lulu, a nan ma katon sa da ragon aka yanka. A cewar Smart ba sai sun damu da na can gidan su Lulun ba, balle a samu masu ƙananun magana, duk da ya san su Lulun ba za su kawowa ba. Alhamdulillah, mutanen arziki sun taru ta ko'ina fiye da zato da tsammani. Yayin da komai ya tafi cikin farin ciki da bajinta, daidai misalin da ba za a taɓa kallon su a almubazzaranci ba ko nuna fariya. A washe garin gama taron suna, Alhaji Suleiman ya iso Najeriya a hargitse.
Dan a daren jiya labarin tabbatar da Lulu ta dawo Najeriya isa gare sa. Kamar yadda mahaifinsa ya saka kuwa hakan ce ta faru. Dan tun a filin jirgi jami'an tsaro suka yi ram da shi. Wannan lamari ya girgiza zukatan Garko family sosai da ma mutane da yawa da ke da alaka da uban da ɗan. Dan ba su ɗauka Baba Garko bai haƙura ba tunda an samu Lulu. An saki Tajuddin da ya share wata 2 a hannun jami'an tsaro yau. Baba Garko kuma ya bar ƙasar sabgogin gabansa tamkar ba a yi komai ba. 'Yan ƙananan magana sun fara tashi kaɗan-kaɗan a tsakanin al'umma game da wannan cakwakiya tsakanin ɗa da ubansa. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Tun 'yan jarida na yi a ƙumshe har dai zancen ya fara fita a bayyane. Sai dai kowa da abin da yake faɗa akan al'amarin. Wasu su ce sace 'yar ƙanwarsa ya ɓoye, wasu su ce har da azabtar da ita saboda bata auri ɗansa ba, wasu su ce aure ya je aka ɗaura mata akan aure da ɗan nasa. Magana dai barkatai ga ta nan. Har abin ya fara shan kan Garko family, musamman da suka ji ana neman saka wasu wasi akan AA, wai ba a ma san ɗan mijin Lulun na farko bane ko na Tajuddin. Wannan magana ita ta tayar ma da Daddy hankali. Ga Uncle Yusuf na tare da Smart a can Ingila. Smart ne ya kwantar masa da hankali ta waya da tabbatar masa ai dama hakan za ta faru dole. Amma yi ma kowa banza, sai sun gama cece kuce ɗin nasu sai su san gaskiya. Abin da ke faruwar a yanzu yana cikin shirinsa akan Suleiman ɗin. Hankalin Daddy ya ɗan kwanta ya samu natsuwa, amma yana mamakin wannan wani irin shiri ne haka da Smart da a tashin farko ya ɗauki hanyar tallata abin da ke a ɓoye, bayan da kansa ya ce yaƙin sunkuru za a yi. Ko da yake bari ya saka masa ido ya ga menene manufarsa. Ai karan bana shi ke maganin zoman bana dama. Ana tsaka da wannan dambarwa ne aka dawo da Dada gida Najeriya. Alhamdulillah ta samu sauƙi sosai kamar ba ita ce aka fita da ita ƙasar raga-raga ba. Sai dai kuma ta dawo ƙasarta da tagwayen al'amura biyu masu gogayya da juna zuwa uku. Na farko shine an ga Lulu. Sai dai tana baƙin ciki da haihuwarta da ɗan talakan nan dai. Amma dai bata yarda ta furta ba gudun kar ta sake ƙulla ma kanta tsiya ga Baba Garko. Da tun a asibiti 'ya'yan ke ta faman kiransa suna ba shi haƙuri ya maida ta iddar ta saura kwanaki ta cika, amma ya buras da su. Abu na biyu shine fitowar Tajuddin da kama Suleiman kuma. Wannan al'amarin ya sake ɗaga mata hankali, ta kuma sake tabbatar da Baba Garko a shirye yake da kowa kenan, don haka ta ƙara kama kanta. Da ƙyar ta iya bari gari ya waye, ta sa Uncle Munir ya kai ta gidan su Lulu. Karo na biyu kenan da za ta taka Jikamshi House a tsawon rayuwarta. Daga lokacin rasuwar mahaifiyar Lulu sai yau, saboda tsabar ƙiyayyar da take ma Daddy a baya. Ko da yake har yanzu ma ba wai ta bar sa ba ne ba. Kawai tana dannewa ne saboda Lulu ta nuna mata ba za ta ɗauki wannan ba ana zagar mata mahaifi. Duk da kasancewar gida ne ginanne a tsaye a kuma unguwar da ta amsa sunanta unguwa, don ko su da ke a kusa da gidan gwamna sun san a yanzu Hotoro GRA ɗin ta ba sa baya. Amma haka tsohuwar nan ta dinga wani yamutse yamutsen fuska har abin ya bama Uncle Munir haushi da tabbatar da Dada fa ba za ta taɓa canjawa ba, sai dai a barta da halinta kawai, dan ya riga da ya shiga jininta ne. Sun samu tarba ta mutuntawa daga Daddy da Momi. Duk da dai Dada na amsa musu gaisuwa sama-sama, ba su damu ba. Uncle Manir ne dai ya ware abinsa suna ta shan fira da Daddy cikin mutunta juna kamar yadda suka saba. A aka sa Amara da ke makale da AA a koda yaushe yanzu ko makaranta sai an yi jan ido suke wucewa suka fito. Yana goye ne a bayan Afra yana barci yayin da Amara ke jiran time ya cika ta kunto mata shi. Dan dole aka koma saka ma kowa lokaci, har su Nasir da ake korawa makaranta da ƙyar. Dan yau Sahab har da kukansa shi sai da AA zai tafi makaranta kamar wani ƙaramin yaro. Ba su ba da ke ƙanana, hatta Mubin wata ran faɗa ake da shi akan ɗaukar AA. Hakan na saka Lulu farin ciki da jin ƙaunar 'yan ƙannan nata matuƙa. Twins kansu kullum sukan kira ta sama da sau uku suna tambayar ina son ɗinsu. Hotunan sakam ƙa'ida aka yi masa wanka sai an tura musu. Ra'is da Din kam ai sun ma dawo nan gidan saboda AA. Momi kan tana ƙoƙarin gyara kuskurenta akan AA ɗin. Dan ita ce a tsaye kan kula da Lulu da yaronta, duk da iya ta bawa na iya ƙoƙarinta. Da ana cewa za a samo tsohuwar da za ta kula da Lulu, ta ce ita dai a bata dama ta mai da alkhairi a wannan karan. Duk da dai a tsorace take saboda sanin halin Lulu ɗin, amma dai ganin kamar ta ɗan yi sauƙi yanzu ya sa ta cewa a bata dama. Ba ko a samu wata matsala ba. Kasancewar a yanzu ma ga Umita kuma. Wannan da gaske al'amuran Lulun sun yi sauƙi kam, duk da idan 'yan masifa na kusa takan yi abinta.
Sai da Momi ta harari Afra sannan ta sako AA a bayanta ta miƙa ma Uncle Munir da ya magana. Dada ko ta yi muƙuyi tana satar kallon yara. Kamar dai kunya ce ta hana ta cewa a kwanto mata shi. Amsarsa Uncle Munir yana murmushi da tsokanarsa irin ta wasar jika da kaka. Momi na kare masa suna dariya. Cikin murmushin ya dubi Dada da faɗin, "Dada, ga fa bakon duniya, kin yi sabon ɗa." Murmushin yaƙe Dada ta yi da faɗin, "Aiko dai gashi nan bai baro gida ba. Allah ya sa iya na ya tsaya bai ɗauko sunar halayyar ba." Kowa ya fahimci abin da take nufi, wato kamannin AA da Smart, amma sai duk suka basar da ita. Ganin ba ta da niyyar cewa a bata ɗan, ya sa Uncle Munir miƙa mata shi. A daidai na Lola da su Afra suka kai ma labarin zuwan Dadan ta fito. Babu kunya ta zabura gaban su ganin Uncle Munir na miƙa ma Dada AA. Cikin sauri take faɗin, "Uncle, kai dai ɗauki, amma don Allah kada ka bata, ta faki idanunku ta kashe min yaro." Babu wanda furucin Lulu bai dakar ma zuciya ba. Cikin fada Momi ta ce, "Mawaddat, me ke damun ki? Baki gane wace ce ba ne? Dada ce fa." Babu alamar damuwa ko sassauci daga Lulun ta ce, "Momi, sarai na gane wace, ko a cikin dubun mutane ba za ta layance min ba. Ai ba Dada ba ce? Ki yi haƙuri Momi, ki fahimce ni. Ta yaya zan yarda ta ɗaukar min yaro bayan tun yana ciki aka haɗa kai da ita wajen neman ganin bayansa a gaɓar da daga ni har ubansa ba mu san da shi ba saboda tsabar zaluncin su? Don haka barin da tsohuwar nan, ni na dawo a rakiyarta. Shin me ma ya kawo ki gidanmu? Ke da kike zagin mu kuma kin rantse kafar ki ba za ta sake taka cikinsa ba saboda Daddy da Momi sun zalunce ki?" A dabirce Dada ta ce, "Kina da hankali kuwa Muwaddat?" "Sarai nake Dada, kin fi kowa sanin haka kuma. Ko a lokacin da nake shaye-shaye na na san abin da nake, balle yanzu da nake a cikin hankali na. Yanzu dan Allah baki ji kunyar zuwa wai ganin abin da na haifa ba? Abin bai miki wani bambara kwai ba hakan nan? Ai na zata ko a hanya kika ga jika jini na da na Aliyu kya gudu don kunya. Babu so ba ku so ba, Allah ya yi. Aliyu dan Aliyu Mawashi ya tabbatar muku shi dan halak ne. Kuma ki sanar ma ɗayan mugun ni da shi wasa yanzu zai fara." Rawa jikin Dada ya fara yi kamar mazari. Tuna hawaye sun cika mata idanu, muryar tana rawa ta ce, "Mawaddat, ni kike ma irin wannan ɗibar albarkar haka saboda namiji, namijin ma da bai damu da ke ba, bai taɓa son ki ba, sai da aka yi masa tallarki da sunan auren yarjejeniya, kin bar gidansa bai nemi inda kike ba?" Cikin kyaye baki Lulu ta ce, "Wannan gurgun tunaninki ne Dada, shi yasa kika zabgan ƙarya Aliyu ya sakan ko kunya baki ji ba saboda kina son na auri shashashen jikanki da bai da freedom ɗin kansa sai na ubansa. Yo ai ko maza sun ƙare a duniya, gara na mutu babu aure da na auri wannan shaka tafin da ko ƙirar mazan ƙwarai babu a jikinsa, so kai so kai kamar wani ɗan talatalo. Aliyu ya so ni ko ƙarya ko karya so ni, wannan ba matsalar ki bace ba. Je ki fara gyara naki matsalar auren da ya rage saura kwanaki hope ɗinki ya kubce. In ba haka ba wallahi azumin bana sai mun buga miki gwauruwa. Tashi gari ya waye." "Mawaddat!" Daddy ya faɗa da ɗan ƙarfi cikin tsawatarwa. Cikin girmamawa ta ce, "Na'am Daddy." Kansa ya girgiza mata alamar ta bari. Harara ta balla ma Dada ta ɗauke kanta. Momi da Uncle Munir abin ai ya girma kansu, yayin da Dada ta saki kuka tana nuna Lolo. "Ni zaki ci ma mutunci Mawaddat saboda na zo gidanku ganin ɗanki? Ni kike nuna ma kin haihu kin san zafin ɗa?" Baki Lulu ta murguɗa mata da taɓe baki. Uncle Munir ya sauke ajiyar zuciya yana sake gyara zaman AA a cinyarsa. Da yin gyaran murya ya dubi Dada. "Dada, ya isa ka dan Allah. Me abin wani kuka a nan? Mawaddat yarinya ce ai. Sannan irin wannan ranar nake gudun mana. Dama shi ya sanya nake nuna maki ki daina biye wa yaya da al'amarinsa. Yarinya nan ita ce dai za ta zauna da Tajuddin. Tun farko da aka kulla ta ce muku ba ta so, amma kika dama kanki. Kuma gode ma Allah rabon yaron nan na namiji ne, da mace ne wallahi komai zai iya faruwa, ciki har da iya rasa rai. Yanzu dai Maniru kana sake goyon bayanta ta ci gaba da zagi na kenan?" Dada ta faɗa cikin kuka. Da sauri ya ce, "Sam ba haka nake nufi ba Dada. Ta zan goya ma Mawaddat baya ta zage ki kuma? Amma ku yi haƙuri, ina son a gyara kuskuren nan ne saboda gaba. Yanzu ba dan Allah ya taƙaita ba, yarinyar nan ta kuɓuta a hannun yaya, me yake tunanin zai faru? Ko kuma da ta rasa ranta a wajen yunƙurin zubar mata da ciki, yaya ya yi amfani da ke ya bar ki a ciki. Sannan da mijin yarinyar nan fitinanne ne, kina ganin zai ƙyale ku ne akan yunƙurin zubar masa da ciki har sau biyu? Gashi kun je kun ce mata mijinta ya sake ta. Shin aure kan aure kuka yi shirin mata ko mi ma? Wai shin ni na kasa gane muku."
Tsigin Lulu ta ce, "Abin da suka shirya muku min kenan, uncle, kuma wallahi a lokacin na ƙudiri aniyar suna ɗaura shi zan kashe Tajuddin ɗin ne, sai dai ni ma a kashe ni." Babu wanda bai kalle ta ba yanzu ma a razane. Ita ko hankalinta kwance, ta ma miƙe tana hararar Dada da ci gaba da faɗin, "Kuma ko yanzu ba haƙura ne ba, don bana barin bashin gaba. Suleiman sai ya min bayanin alaƙata da shi da ya addabi rayuwata da ta mahaifina. Don haka ku jira sammacin kotu, don sai mun yi shari'a. Idan Aliyu ya iya muku haƙuri da kawaici, ni ba zan bar ku ba." Daga haka ta bar wajen fu. Da ta zabar za ta bi ta, Uncle Manir ya riƙe ta yana girgiza mata kai. Sai ta ƙara fashewa da kuka, ta mai da faɗan akan Daddy. Wai duk shi ya kitsa mama Lulu ta ci mata mutunci, ta san Lulu ba ta da wannan waya. Daddy dai ko tari bai ba, sai Uncle Manir ne ya shiga mata magana cikin ɓacin rai akan shi da ya san ma abin da za ta yi kenan da bai kawo ta ba. Yanda yake faɗa zai tabbatar maka ransa ya ɓaci, dan sosai take ci ma Daddy mutunci da masa gori, amma ko tari bai mata ba, balle a je gabacin ramawa. Samura ne dai suka sake zuwa suka kira Lulan. Aiko sai ga ta a fusace, ranta ya fi na kullum ɓaci akan abin da Dada ke ma mahaifinta. A take na 'yan ƙwayar ya motsa, ta rufe ido ta ma Dada tas har sai da ta gudu don kanta, saboda ganin buyagin Lulu fa ya haifi nata. Ɗayan da Lulu ke ruwan bala'i za ka rantse bata taɓa sanin Dada ba a rayuwarta, balle tuna alaƙar su. Uncle Manir ransa ya kai matuƙar ɓaci, da ya san abin da Dada za ta zo ta yi a gidan mutane, wallahi da bai kawo ta ba. Aiko ƙin kai ta ya gidan Alhaji Suleiman da ta ce za ta duba Tajuddin shi ma. To masu.